Ba mi bel géttam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau Juma'a 27 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan April miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron karatu a wannan zawiya ta mu mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam da ke nan Kabala Road, Tudun Wada, Kaduna. A za mu mika abin magana wajen Alhaji Aminu Muhammad domin ya buɗe mana mazaunin da addu'a.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, muna wa Shehu lale marhaban da dawowa. Yau Shehu zai mana magana a cikin karatunmu na yau cikin abubuwan da suke ƙeƙasar da zuciya, domin mu zamanto ala basiratin, mu tsaru, mu kiyaye daga aikata waɗannan abubuwa a cikin wasiƙun Shehu. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan littafi da ke gabanmu shine Kitabul Jami, wanda ake kiransa Aljami'u Liduraril Ulumil Fa'idati min Biharil Kutubil Maktumi.
Radiyallahu ta'ala.
Allah ya ƙara masa yadda. Marubucin littafin yana daga cikin manyan sahabban Shehu. Kana iya cewa ma shine na biyu. In ka cire Saidi Al-Harazim, Al-Barrada, Al-Maghribi, Al-Fasi, Al-Sharif Al-Hasani, to ba kamar Al-Allamatul Arif Billahi Saidi Muhammad ibn Al-Mushri As-Sa'ihi As-Subai Al-Hasani radiyallahu ta'ala an. Su sun hadu da Shehu Tijani tun ba a bashi ɗariƙar Tijaniya ba. Tun yana karanta ɗariƙar Khalwatiyya suka haɗu, kuma sun haɗu a Tilmisan. Don haka shi ne limamin Shehu Tijani. Allah ya ƙara mar yadda, shi ke karanta masa wasiƙu, shi ke ganawa da baƙi. Don haka ne ma waɗansu daga cikin sahabban Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, suka so su ɗaura shi a kan Saidi Ali Harazim saboda ganin wannan damar da aka bashi. Sai suka ce, "A, ai ya fi Saidi Ali Harazim, ya fi kaza, ya fi kaza, ya fi kaza." Har an taɓa tattauna tsakanin Saidi Imam Arabi ibn Sa'i da Ibn Babal Alawi.
Wannan ya ce Mahmud al-Mishri ya fi, wannan ya ce Al-Harazimi ya fi. Kai menene dalilin ka? Ya ce ya fi ilimi. Kai ko me dalilin ka? Ya ce ya fi haske. To ikon Allah kuma duka su biyu suka yi ru'ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe littafin da shi sai Al-Harazimi ya rubuta. Saboda dalili malamai da suna cewa sun fi jin daɗin karanta Kitabul Jami saboda ilimi ya fi zuwa a ciki. Jawahirul Ma'ani kuma jazaba ta fi zuwa ciki. Sai kawai suka ga annabi da littafin Jawahirul Ma'ani ya riƙe hannu ya ce kitabi haza ana allaftuhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan babban bawan Allah shine tara mana waɗannan nasihohi da Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allah min faidi madadi bi azamil awani yayi. Abin da ya ce faslun fi ba'd nasaihi sayyidina radiyallahu an, fasali kenan a cikin sashen nasihohi da Maulana Sheikh Ahmad Tijani Allah ya kara mar yadda yayi mana. Alhamdulillahi haqqa hamdihi, yabo da godiya sun tabbata ga Allah matuƙar yabo, kama yambagi li jalali wajihi wa azimi sultanihi, kamar yadda ya kamata ya dace ga girman zatin Allah tabaraka ta'ala da ƙasaitar mulkinsa. Ya ce ilam, Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya fara magana, ya ce ka sani arshadana Allah wa iyaka, ina roƙo Allah ta'ala shiryar da ni, kai ma Allah shiryar da kai, ila sabili hidayatihi, zuwa tafarkin shiryarsa. Abin da nake so ka sani shine anna qasawatal qalbi a azamul balaya, cewa bushewar zuciya shine mafi girman bala'o'i. In kana ji an ce bala'i kaza yana da girma, bala'i kaza yana da girma, bala'i kaza yana da girma, sai Shehu Tijjani ya ce to ka sani bayan bala'in kafirci ba kamar bala'in bushewar zuciya. Kafirci ne kawai ke gaba da bushewar zuciya. Walam yaftali Allahu abdan bi ashadda minha ba'da al-kufr. Allah tabaraka wa ta'ala bai taba jarabar wani bawa ba da wani abu na bala'i mafi girma ko tsanani da ya kai bushewar zuciya bayan kafirci. Wa asbabul qaswa, dalilan da suke janyo zuciya ta bushe, mahasuratun fi ma azkuruhul ana, ababen tattarawa ne a cikin abin da za mu gaya maka a yanzu. Abin da yake janyo zuciya ta bushe, mutum ya mutu ba imani, suna cikin abin da za a karanta maka a yanzu. Famanishta nabaha, wanda ini sace ta kullaha baki ɗaya, lana qalbuhu bi aunillahi, zuciyarsa za ta yi taushi da taimakon Allah. Wani haba ilal falahi, zai zabura zuwa amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah shine mai hayya alal fala, hayya alal fala, hayya alal fala. To idan zuciyarka ta yi taushi, za ka iya amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka amsa kiransa shikenan ka samu babban rabo. Waɗannan abubuwa da za a ambata wato sun tattara ne kusan a cikin abubuwa 24. Abubuwa ne guda 24. Maulan Mushe Ibrahim Allah ya ƙara mar yadda, tun yana da shekara 21 da 2 da 3 ya tace su baki ɗaya ya wake su a Ruhul Adab. Za ka je ya ce fa haka afatin tuqassil qalba, hubbur riyasatu ashaddu aiba, mazhun wa gibatun jalisus su'i, fushun namimatun wa nafsus su'i, kaza hawan nafsi fala tattabi, wa fiddu nazhadi bila tatabbu'i, wa gubba darfan an uyubin nasi, wal takfalan anhum bi kulli ba'as.
نصيحة مني إليك
Fa haka afatin tuqassil qalba.
وهاك آفات تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا.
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 الله وهاك آفات تقاسي القلب
حب الرياسة أشد عيبا.
وهاك آفات تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا.
الله وهاك آفات تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا. مزهو وجيبات جليس السوء فحش نميمات ونفس سوء.
وهاك آفات تقاسي القلب
حب الرياسة أشد عيبا.
الله مزهو وجيبات جليس السوء فحش نميمات ونفس السوء.
Ku je mana.
كذا هوى النفس بلا تتبع وفي الدنا ازهد بلا تتبع.
هاك آفات
تقاسي القلب
حب الرياسة أشد عيبا.
الله كذا هوى النفس فلا تتبعي وفي الدنا ازهد بلا تتبع. كن جلس بيت واعتزل كل الورى لا تستطع أقاويلا ولا ميرا.
وهاك آفات
تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا.
الله كن جلس بيت واعتزل كل الورى لا تستطع أقاويلا ولا ميرا. وغض طرفا عن عيوب الناس ولتغفلا عنهم بكل باس.
وهاك آفات
تقاسي القلب
حب الرياسة أشد عيبا.
الله تصدق المال لوجه الله زر قبر مسلم بلا تناهي. لا تهلفا إلا إذا قيدت على المشيئة متى حلفت.
وهاك آفات
تقاسي القلب
حب الرياسة أشد عيبا.
ألا تصدق المال لوجه الله
زر قبر مسلم
بلا تناهي.
الله
لا تهلفا إلا إذا قيدت على المشيئة متى حلفت.
وهاك آفات تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا.
الله وهاك آفات تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا. وهاك آفات تقاسي القلب حب الرياسة أشد عيبا.
Masha Allah. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda. Ya ce abu na farko da yake sa zuciya ta bushe shine al-israru ala ayyi zambin kana. Tabbata a bisa kowane irin zunubi, ko ya yake, ko ƙarami ko babba, ka tabbata a kai, ba gudu ba ja da ba, kai ta yi kullum kullum, zai sa zuciyarka ta bushe. Ba a so mutum ya tabbata akan zunubi. Na farko kenan. Ana ƙirga ko? Na biyu, waɗulul amali, tsawon buri. Ba ka zuwa kasuwa, amma kullum ka dage sai ka yi kuɗi. Ba noma, ba kiwo, ba dako, ba.
Ba yankan kumba, ba sai da rake, ba gasa nama, ba shushana, ba ka aikin komai sai hadisin nafs, taɗin zuci, taɗin zuci. Da ya wuce ya ga gida ce nan da shekara 3 zan gina irin wannan. Da ya ga babban mota ce ba komai, insha Allah za mu hau irin wannan, kuma bai komai. Mutum ya dinga yin buri alhali kuma babu hanyar cikar burin. Na uku, wal ghadabu li ghairillahi azza wajal, yin fushi ba dan Allah ba mai girma da ɗaukaka. Duk sanda za ka yi fushi ba dan Allah ba, zuciyarka za ta bushe. Shi yasa za ku ji a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallam.
waya ghadabu lil maula wala yaghdabu li nafsihi wala yantasiru laha. Manzo Allah baya fushi dan kansa kuma bai taimakon kansa da kansa. Wai Sayyidina Ali yana cewa al-ghadabu miftahul junun, fushi mabudin hauka ne, fushi mabudin hauka ne. Saboda ka yin fushi ba dan Allah ba yana sa zuciya ta bushe. Wal hikidu alal muslimina, na huɗu shine kulle musulmai a zuciya, yin kwafe a bisa musulmi. Wai suna cewa alhikidu ishti'alun duna narin wala dukhani. Alhikidu kwafe, ishti'alun balbali ne na wuta, duna narin ba tare da an kunna wutar ba, wala dukhanin kuma ba hayaki. In kana riƙe mutane a zuciya ko wuta za ta dinga cinka a ciki, amma ba za ka ji wutar ba, sannan ba za a ga hayaki ba, amma sai ta ƙone ka. Riko haka yake, kwafe, ka kullaci mutane a rai, kana sayo kanka bala'i kenan. Shi yasa in kana so ka gane wannan, in mutum yana da riko za ka ga yana yawan shan ruwa. In mutum yana da riko da yawa za ka ga yana yawan shan ruwa, saboda da ya sha ruwa hikidun zai sake ƙone ruwan, sai ya sake sha. Wannan shine na huɗu. Na biyar, wa hubbud duniya, san duniya yana sa zuciya ta bushe. Na shida, wa hubbur riyasati, san girma, san girma yana sa zuciya ta bushe. Su ba suna cewa wai san girma shine ka'abar kowane irin sharri. San girma shine ka'abar kowane irin sharri. In mutum yana son girma to kowane sharri sai ya yi dawafi a gefen shi, dan ya gina ka'abar da masifu za su biyo shi. Wa fi'lu ma la ya'ani, na bakwai shine aikata abin da ba cuta ba amfani. Abu ne kake yi amma ba wani amfani da zaka samu, sannan babu cuta a ciki, min ƙaulin na daga zance, wa amalin ko aiki, walau ƙalla ko da ɗan kaɗan ne. Kar ka dinga yin magana da ba wani amfani a ciki, ko da ba za ta cuce ka ba, amma ba amfani ai. Kar ka dinga yin aikin da ba amfani ko da ba zai cuce ka ba. Duk abin da yake ba cuta ba amfani ka bar shi kawai, ɓata lokaci ne. Yawwa, duk wannan ne. Mutum ya zauna ta kalla kallon films, kallon ball, kallon rawa, kallon ƙwallo, kallon gashi nan firan 'yan siyasa, firan masu kuɗi, firan gwamnati. Kana ɓata wa kanka lokaci, watakila kuma garin ambatan sunan ma ka je ka zagi wani a ciki, kaga zunubi ya zo. Saboda haka walau ƙalla, shi ne ce ko da ɗan kaɗan ne. Wa kasratu dahiki, sannan yawan dariya shine na takwas. Yawan dariya yana sa zuciya ta bushe, dan yawan dariya yana matar da zuciya. In mutum yana yawan dariya zuciyarsa za ta mutu. Na tara, wa kasratul mizahi, yawan kakaci, ba'a, ka dinga yin magana don a yi dariya. Shi ma wannan yana sa zuciya ta bushe. Na nawa muka faɗi? Na tara, kasratul mizahi, yawan kakaci. Karka ce annabi yana yi, annabi ya ce ni ina yi amma ni ba na faɗi sai gaskiya. Duk abin da annabi zai faɗa gaskiya yake faɗi. Sannan kakaci ɗin ba an hana ba ne baki ɗaya. In ɗan uwanka yana cikin kunci ko yana cikin damuwa, akwai soyayya ingantacciya tsakaninku, ba laifi kamar ba'a, saboda ya ɗan samu walwala.
A ɗan yi dariya shikenan sai ya huce. Amma ba a so ka dinga yawan yi. Kuma wanda ba ku saba da shi ba, kar ka dinga yi mai ba'a, sai ya zage ka. Kar ka dinga yi ma wanda baka saba da shi ba wasan kakaci ko ba'a. Na 10, wal farahu bil huzuzil ajila, yin farin ciki dan wani rabo na duniya ya same ka. Ka sami 'yan kuɗaɗe ne, kai ta murna har ka kasa yin sallah. Ko ka gina gida, kai ta murna har lokacin sallah ya wuce ba a yi ba. Ko ka yi aure, ko matar ta haihu, ko amma promotion, ko wani abu da ya faru. Kar ka kuskura wani farin cikin duniya ya hana ka sallah, ko ya hana ka yin wani aikin alkhairi kamar wazifa, lazimi, zikirin juma'a da ka saba yi. Wal gammu min ajli faqadiha, na 11, yin bakin ciki dan an rasa duniya. Dan an rasa duniya. Kar ka kasa yin sallah saboda bakin cikin kayi asarar dukiya, ko kayi asarar wani al'amari naka, ko kuma wata yarinya da kake so ka aura ta yi aure, ka kasa yin sallah, ka kasa yin wazifa. Duk kar ka bari bakin cikin rabuwa da kayan duniya ya hana ka zuwa wurin Allah. Na 12, wal gaflatu an zikrillahi azza wajal, rafkana daga barin ambatan Allah mai girma da ɗaukaka yana busar da zuciya. Mutum ya daɗe bai kira Allah ba, ya ta gulma, ya ta batsa, ya ta ƙarya, ya ta tsegumi, bai kira Allah ba, to yana sa zuciya ta bushe. In zuciya ta bushe, shikenan sai matsala ta faru. Na 13, wa an tafakkur fi umuril akhirah, sannan barin yin tunani a cikin al'amuran lahira yana sa zuciya ta bushe. Kamar wani irin tunani? Ka amril kabri, kamar tunanin kabari, za ka mutu abin ne ka. Rashin tuna za ka mutu abin ne ka yana sa zuciyarka ta bushe. Ka dinga tuna za ka mutu, ka dinga tuna kuma za ka shiga kabari, to zuciyarka za ta dinga yin taushi. Wa amril qiyamati, sannan barin tunani akan lamarin lahira, tashin alkiyama, yana sa zuciya ta bushe. Yawan tunanin alkiyama yana sa zuciya ta yi taushi. Wa durubi ahwaliha, da nau'o'in wato tashin hankalinta da masifun da za a haɗu da su ranar lahira, shine wa durubi ahliha, amma ahwaliha ne. Wa durubi ahwaliha, firgice firgicenta, nau'o'i irin na firgice firgicen lahira. Yin tunani a kansu yana sa zuciya ta yi taushi, mantawa da su yana sa zuciya ta yi tauri. Don akwai ayyukan da idan mutum yana tuna lahira ba zai iya yi ba. Akwai ayyukan da idan mutum yana tuna kabari wallahi ba zai iya aikata su. To amma manta shiga kabari shine zai sa ka ga mutum ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwan shi, wani ya sai da matar shi, wani ya sai da ɗan shi ko abokin shi, akwai wanda ma ya sai da mahaifiyar shi. A ga wannan yaushe ke wani tunanin wani kabari ko za a mutu, na ruwan shi da wani za a mutu. To rashin tuna za a mutu, zai shiga kabari, za a yi masa tambaya, shi ya janyo zuciyar ta bushe har ya aikata wannan. Wa mawaɗiniha, da kuma rashin tuna wuraren da za a yi tashin alkiyama ɗin, abubuwan da za su faru a wuraren, irin su mizani, irin su siraɗi da makamantansu. Wa amrin nari, da kuma manta al'amarin wuta, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Wasa'ir ankaliha, da kuma sauran azabobi irin na wuta. Wa aglaliha, da kuma wato sarƙoƙi da ƙuƙumi da dabaibayi da ake yi na wato irin na azaba wanda ya shiga wuta, Allah kiyaye.
Amin.
Wa amril jannati wa durubi na'imiha, da kuma al'amarin aljanna da nau'o'in ni'imominta, rashin tuna wannan yana sa zuciya ta bushe. Wasu ruriha, da farin cikin da ke cikin aljanna, min huriha, na daga matan aljanna, wa qusuriha, da kuma benayen gine-ginen aljanna, ila gairi zalika, da wani wannan. Shehu Tijjani ya ce to rashin yin tunani akan wannan yana sa zuciya ta bushe.
Wal gaflatu an haza kullihi sababun fil qaswa. Rabkana daga barin tunani akan waɗannan abubuwa da muka ambata baki ɗaya shine sababin da yake janyo bushewar zuciya. Na 14, wal khawdi ma'a ahli lahwi wal la'ibi, kutsawa cikin surutai da ayyuka da maganganu tare da ma'abota wargi da wasa. Ka je ka samu mutane kawai ba su da aiki sai wargi, ba su da aiki sai wasa, ka zauna tare da su ai ta kutsawa cikin cin naman mutane da batsa da ƙarya da gulma da tsegumi, fi ma hum fi, cikin abin da su 'yan duniya suke aikatawa, kai kuma mutumin Allah ne amma sai ka je wurin ka zauna ai ta yi da kai, min ƙaulin na daga zance wa amalin ko aiki, wasa ma ya hadisihim, kai ko da ma ba za ka sa baki ba, ka zauna suna magana kana ji, shi ma wannan zai janyo ma zuciyarka ta bushe, har za a kai fagen da duk maganar da za a gaya ma na haske ba za ka gane ba, saboda zuciyar ta riga ta bushe, ka saba jin maganganun ahlul lahwi wal la'ibi. Saboda ka in ba irin wannan magana ka ji ba, ba za ka gamsu ba. Wataƙila ma irin wannan maganar sai shaidan ya nuna ma wannan ne daidai, waccan maganar kuma ba daidai ba ne. Wasa ma'i hadisihim, da sauraron izin zantuttukansu, wa mujalasatihim, da kuma zama tare da su, ligairi daruratin shar'iyya, ba tare da lalurar da shari'a ta shar'anta ba. Misali zaman kasuwa ne, ko zaman ofis, ko zaman maƙwabtaka, ko zaman gida ɗaya, ba yadda za ka yi a gidan kake kuma suna ta surutansu, ba yadda za ka yi wannan. Ko ofis ɗin ku ɗaya, ba yadda za ka yi, ko shago, ga shago ga shago, sai ka riƙe carbinka kai kai ta ja su kuma su ta yi. Na 15, wasu hubatus sufaha'i, da yin abotaka da wawaye, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Yin abota da wawa yana sa zuciya ta bushe. Yasa Shehu Mushi Ibrahim Allah ya kara mar yadda yake ce alhamdulillah nasha'tu Tehran ma qultu fakhran bal naqattu shakiran ma qad jalastu safihan wala ma asab siwahu liqaumin ulama. Na gode wa Allah, na rayu mai tsarki, ko da yaran nan da ake cewa 'yan hakika za su aikata dukkan sharrinsu, wallahi ba za a iya bata ni ba. Ko me za su yi? Su bar sallan, su yi zinace-zinacen, su sha giyan, su yi lalatar, su yi faɗi duk abin da ni ina nan lafiya lau. Haka nan kuma banda su 'yan hakikan makiya masu neman aibi, su faɗi duk abin da za su faɗa, su je su yi kwakule-kwakule, su nemo ilimin da ba su san shi ba a cikin littattafanmu, su zo su gaya wa duniya cewa wannan zindiƙanci ne ko kafirci ne, shi ma wannan ba zai ɓata ni ba. Ba zai ɓata ni ba. Yasa ake so a yi girma cikin sanin Allah. Wani lokaci irin wannan maganganun nasu yana ƙara taraki ba. Allah yana ƙara taraki. In an kai wani wuri ba. Warai kuwa, ka saba jin alkhairi ba, to shikenan shi ma sharrin ba sai ya zo ba, shi ma a ɗan ji shi. In an ji shi kuma sai a gane ina Allah yake a ciki. Da yawa mutumin banza yana tunanin zai ɓata ran mutanen Allah, sai dai ya cuci kanshi. Akwai wurin da mutum ya kai ba abin da zai cuce shi. To Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kai wurin ba abin da zai cuce shi, sai dai ka cuci kanka kai. To ka gani ko? A zama da mutanen duniya waɗanda suke gulman mutane suna cin namansu, suke musu ƙazafi da sharri, yana sa zuciya ta bushe. Don haka sai mu kula, mu kiyayi zama a wurare da ake cin naman mutane, ake ɓatanci gare su, da kuma yin abotaka da wawayen mutane kamar suwa kal ahadasi nan, wawaye kamar ƙananan yara masu ƙananan shekaru. Ba a so mutum ya dinga yawan zama da ƙananan yara haka, ba koyar da su zai ba, ba shiryar da su yake ba, a haka kawai aikinsa kenan ya dinga zama da ƙananan yara, zuciyar shi za ta bushe. Sannan wawaye ɗin ba ƙananan yara ba ne kawai, ya ce wa akalan akwai wawaye manya ne amma ba su da hankali, su ma waɗannan wawaye ne. In ka lura da mutum babba ne zai faɗi kowace irin magana a gaban yara ƙanana, a gaban kowace irin jama'a, duk magana da ya ga dama zai faɗa, wannan wawa ne, kar ka bari ya zama abokinka. Wadinan sannan akwai wawaye a addinance, Akwai wawaye a shekaru, akwai wawaye a hankali, akwai wawaye a addini. Wawaye a shekaru ƙananan yara, wawaye a hankali su ne waɗanda za su iya saba wa Allah a gaban kowa, su faɗi komai, duk abin da suke so su faɗi a gaban kowa ba jin kunya za su faɗi. Sannan wawaye a addini su ne waɗanda in lokacin sallah kowa zai tashi sallah ba su damu ba, za su zauna abinsu. Irin wannan kar ka bari su ma su zama abokanka. Shehu Tijjani ya ce yin haka yana janyo bushewar zuciya. Na 16, wa aklil harami. Kaga cin haram, cin haram yana sa zuciya ta bushe. Cin haramun yana sa zuciya ta bushe. Wal mutashabi, da abin da ba a san hukuncinsa ba, halal ne ko haramun ne, shi ma irin wannan cinsa yana janyo zuciya ta bushe. Wa shaba'i, na 17, ƙoshi. Ƙoshi, cikin ka yi damdam, zuciyarka za ta bushe. Ƙoshi yana janyo bushewar zuciya. An gane ko? Yawan ƙoshi yana janyo bushewar zuciya. Wa kasratu shurbi, na 18, yawan shan ruwa yana janyo bushewar zuciya. Wa kasratu shurbi lil ma'i, yawan shan ruwa. Na 19, wa kasratu tanawuli shahawati, da yawan aikata dukkan umarni irin na sha'awoyi na zuciya mai umarni da mummunan aiki. Wato sha'awoyi kala-kala ne. Akwai sha'awar abinci, akwai sha'awar sutura, akwai sha'awa irin na abin hawa, akwai sha'awa na gida, akwai sha'awa na mata, akwai sha'awa irin na makami. To dukkansu in ka bi kowanne zuciyarka za ta bushe. Idan mutum ya bi sha'awar abinci, to ko ya ƙoshe ga abinci mai kyau, wallahi sai ya ci. Idan mutum ya bi ta sha'awar mata, ko matansa huɗu sai ya yi zina. Allah shi kewaye. Sannan idan mutum ya bi sha'awar makami, wata rana ma sai ya ce makamin shi Ibrahim ma nashi ne. Warai kuwa, ƙarshen rashin kunya ke. Matsayin da ya san shehinsa ma ba zai kai ba, sai ya ce shi ya kai. Saboda haka sha'awar makami shi ke janyo kulumboto, shi ke janyo siddabaru. Mutum yana so sai ya kai wani makami ya nuna karama, har yanzu karamar taki, sai ya fara kaudabara, kaudabara ne komi abubuwan ban mamaki, sai ya fara nemo asirai, yana rufa ido. Yi shi dai ya nuna karama kawai, ko da za a bar hanya a ce dai ya nuna karama. Ya je ya samo kan kunkuru, ya samo haƙorin mujiya, ko ya je ya samo kan maciji. Duk da ya ta haɗa ɗan abubuwa wai saboda ya wani abu na ban mamaki mutane su ce shi wali ne. To wannan duk sha'awa ce take kawo shi. Ko kuma mutum ya shiga gaban wanda ya tabbatar har a lahira ya fi shi. Wannan duka sha'awa ce ta nafsu. Akwai mutanen da ko a ido ka kalle su ka san ko a lahira waɗannan mutanen wallahi sun fi ka. To amma a duniya sai mutum ya shafa idansa to kai ce bai yadda ba wallahi. Wannan duk sha'awa ce. To shine Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar ya dace wa kasratu tanawuli shahawat, yawan aikata dukkan umarni irin na sha'awoyi na zuciya. Na 20, wa kasratin naumi, yawan bacci. Wai suna cewa annawmu sultanun la yurfadu lahu amrun. Annawmu sultanun la yurfadu lahu amrun. Bacci sarki ne, bai yadda a saba wa umarninsa ba. To shine ake so kai kuma ka saba mishi. Bacci in ya zo, yadda ka san sarki haka yake. Innal muluka iza da kalu qaryatan nafsaduha waja'alu a'izzata aliha azilla. To abin da ake so shine kai kuma ka nuna masa shi baccin sarautarsa bata kai ta Allah ba. Bacci ya kira ka, Allah kuma ya kira ka, wanne za a yi? Za a tafi wurin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Saboda haka yawan bacci yana busar da zuciya. A kula da wannan da kyau.
Na 21, wa kasratu tafakkuril qalbi fi ghairi zikrillahi azza wa jal, yawan tunanin zuciya akan wani abu ba ambatan Allah ba, wannan shi ma yana sa zuciya ta bushe. Don haka kar ka sa wani abu a zuciya kai ta tunanin shi ba Allah ba, sai ya sa zuciyarka ta bushe. Wa fi ghairi ahwalil akhirah, sannan yawan tunani a cikin wani halayen lahira, kai ta tunani ba cikin Allah ba, ba cikin abin da zai faru ranar tashin alkiyama ba, min alkabari, na daga kabari, wa ma wara'ahu, da kuma abin da ke gaban kabari din, ba wannan kake tunani ba, to zuciyarka za ta bushe, inji Shehu Tijani radiyallahu.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Na 23, wa qillati zikrillahi azza wa jalla, ƙarancin ambatan Allah. Ka gani ko kana ambatan fa in baka yi da yawa, Shehu Tijani ce zuciyanka za ta bushe, saboda ka kama hanyar munafunci. Rashin zikiri ko kuma yin zikiri ɗan kaɗan alamu ne na munafunci. Dan yana daga cikin alamomin munafukai, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai ɗan kaɗan. Saboda ka wakillati zikrillahi azza wa jalla, ƙarancin ambatan Allah yana busar da zuciya. Warrida anin nafs shine na 24, yadda da kai, mutum ya yadda da kansa. Duk abin da za a ga mai in ba abin da zuciyarsa ta saka ba aikin banza ne ko me, shi ya yadda da kanshi akan daidai ke kullum, ba wani abin da za a ga mai na shirya, shi ya san shirya, ya riga ya shiri, ko me za a gaya masa aikin banza ake, shi kawai ya yadda da kansa. Shi kuma Shehu ya ce la tarda an nafsika, la tarda an nafsika, kar ka yadda da sharrin zuciyarka, kar ka yadda da kanka, kar ka yadda da kanka. Yadda da kai ya janyo shedan ya kiwa Annabi Adamu sujada. Saboda ka yadda da kai yana janyo bushewar zuciya. Bistihsani halatiha, an gane ko? Ko bistihsani haliha, da ganin kyawun halayen zuciya. Mutum ya dinga ganin ayyukansa duka masu kyau ne. So da ka duk nasiha da za a yi masa ko kuma shirye da ya ce ai shi ba a fahimce shi ba ne kawai, shi ba aikin shi mai kyau ne kawai. Zuciyarsa ta riƙa gaya masa cewa kai fa kai mutumin kirki ne ba, kai fa wali ne ba, duk abin da kai fa daidai ne. So da ka mutane ne ba su fahimce ka ba, duk abin da ake gaya maka ɗin nan shirme ne, mutane ne ba su gane ba, kai ne akan daidai. To wannan shi ma yana janyo ƙasawatul kalbi, zuciyar mutum sai ta bushe. Ya ce fa hazihi, kaga waɗannan 24 khaslatan, su ne ɗabi'u guda 24, kullum min ha sababun fi ƙasawatul kalbi, kowane ɗaya daga ciki yana janyo zuciyar bawa ta bushe. Wa man arada, duk wanda yake nufi an yalina qalbuhu, zuciyarsa ta yi taushi, imani ya shiga ya zauna daram, fa alaihi bi abadadiha, to ya riƙe kishiyoyin waɗannan, ma tarki hazil kisali, tare da barin waɗannan halaye. Wahiya, su kuma ga yadda suke su kuma.